بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An ce za mu tashi a babi na 11 a cikin Kitabul Mukatab. Babu ma la ya juzu min itkil mukatabi. Wato, wannan babin zai magana akan abin da bai halatta ba a cikin abubuwan da ba a zartar da su a cikin ‘yantar da mukatab. Qala Malikun, idza kana alqawmu jami'an fi kitabatin wahida lam yu'tik sayyiduhum ahadan minhum duna mu'amarati ashabihi alladhina ma'ahu fil kitabati wa ridan minhum, wa in kanu sigharan falaysa mu'amaratuhum bi shay wa la yajuzu dhalika alayhim. Qala وذلك أن الرجل ربما كان يسعى على جميع القوم ويؤدي عنهم كتابتهم لتتم به عتاقتهم، فيعمد السيد إلى الذي يؤدي عنهم وبه نجاتهم من الرق فيؤتقه، فيكون ذلك أجزا لمن بقي منهم، وإنما أراد بذلك الفضل والزيادة لنفسه، فلا يجوز ذلك على من بقي منهم. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار، وهذا أشد الضرر. قال مالك، wato Imam Malik Allah ya kara masa yarda ya ce, idza kana alqawmu jami'an fi kitabatin wahida, idan mai gida yayi kitaba guda ɗaya, rubutu ɗaya ga bayinsa guda 10 ko 15 ko 20, cewa ku je ku kawo naira 100,000 ku duka na ‘yantar da ku, ko kun fanshi kanku. Kaga zai yuyu za su je su yi aikin ƙwadago ne tare gaba ɗaya. Zai yiwu za su je su yi wani aiki da yake buƙatan ƙarfinsu su duka. To in ya riga ya wannan, ba zai yuyu ya dawo ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya ce kai na ‘yantar da kai ko ba a kawo kuɗin ba. Ba da izinin sauran ba. In yana son haka zai ‘yantar da shi, to dole sai ya nemi izinin ragowa. Dalilin wannan shine, misali zai yuyu ƙwadago ne, zai yuyu dillanci za su yi su kawo kuɗin, sai ya zama cikinsu akwai wanda ya fi kowa nasibi a dillanci, shi ne in ya fita yake zuwa ya samo kuɗi ya kawo. To kuma kamar yadda muka sani, idan mutum ɗaya ya fanshi duka, shi kenan ya fanshe su, ya zama tsakanin shi da su bashi. Idan ya mutum ɗaya kawo wannan 100,000, shi kenan duka su 10 ko su 20 sun ‘yantu. Ina fatan mun fahimta. To abin da ya sa Imamu Malik ya ce ba za a yi haka ba, saboda kada ya je garin, wato ya zaɓi wanda ya fi ƙoƙari, wanda yake aiki, wanda yake neman ya ‘yantar da ‘yan uwan shi, sai ya je ya zaɓe shi, sai ya ce ya ‘yantar da shi, kaga ya jinkirta ‘yantuwar ragowan bayin kenan. Ya hana masu wata dama. To dalilin haka Imam Malik ya ce ba za a yi haka ba sai da umurnin ragowa. Zai yi wanda aka ce za a ‘yantar ɗin mara lafiya ne, yana kwance a gado ba lafiya, baya ba da kowace irin gudunmuwa cikin nemo kuɗin. Zai yi tsoho ne, zai yi yaro ne ƙarami wanda baya da gudunmuwan da zai bayar. To idan irin wannan ne, Imam Malik ya ce a babu komai. Kaga ƴan za a nemi mu'amaransu, ba shakka an nemi izinin su za su ce a ‘yantar da shi tunda bai da wata gudunmuwa da yake bayarwa cikin su ‘yantu gaba ɗaya. Amma ana tsoron a buɗe wannan ƙofan ta zama zari'a zuwa ga idan ya ga cewan ga wani ya fara kawo kuɗi da yawa, sai ya ce ya ‘yantar da shi, kaga shi kenan ya mai da su cikin Wahala, kila ma ba za su iya su kawo abin da za su fanshi kan nasu ba, su ba su da irin baiwan wancan da yake kawo kuɗin. Saboda haka Imam Malik ya ce ba za a yi haka ba sai da umarnin waɗannan ‘'yan uwan nashi da suke tare a cikin kitaba, wa ridan minhum, da kuma yardansu. Wa in kanu sigharan, idan kuma zai kasance ƙanana ne, falaisa mu'amaratuhum bi shay'in, to neman izininsu baya nufin komai. Wato ba za a ne izininsu ko da sun bayar. Yara ƙanana ne misali aka haɗa su da wani, ko yaro ƙaramin irinsu, ko yara ƙanana ne aka haɗa su da wani babba, sai ya zama shi yana ƙoƙari wajen kawowa, sai mai gidan yana so ya ‘yanta shi don ya tsawaita bautansu. To su ko da sun yi izini, izininsu, mun san akwai ƙa'idan uqud na asabiyu ghairul mumayyiz ko ghairul mumayyiz afwan. Wato idan yaro ya zama bai kai sinu tamyiz ba, ko da yake da maganganu a ciki, to uqud ɗin shi sun danganta ne, domin ko dai su zama uqudu mu'awada ko su zama uqudu tabarru. Watan ko ya zama akadi ne wanda zai karɓi wani abu ya ba da wani abu, zai karɓi wani abu, zai karɓi kaya ya ba da kuɗi, zai karɓi abinci ya ba da kuɗi, saya zai yi, aqd mu'awada ne. To irin wannan malamai suka ce ana zartarwa, duk da sun samu al-Imam Shafi'i ya saba da sauran malamai a cikin wannan, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa ana zartar da wanda ya dace da maslahan shi, watan waliyin shi zai duba abin da ya dace da maslahan yaron, ya zama an yi akadin kuma yaron bai cutu ba, to za a zartar. Ina fatan mun fahimta. Za a zartar da shi saboda kar a rufe mashi ƙofa a dukkan komai, ya zama har abin da yake da maslaha. Amma abin da ya zama akwai cuta, an cutar da shi, ba maslahan shi a ciki, to waliyin shi na da haƙƙin warware wannan cinikin. Amma uqudu tabarru, akadin da wani abu zai bayar ba tare da shi an bashi wani abu ba, to dukansu waɗannan ba za a zartar ba. Ba za a zartar ba. Don mene? Domin wannan cutuwa ne ga yaron, bai san ya gane menene abu mai amfani gare shi, menene mare amfani gare shi ba. To in ka lura wannan akadi ne ya yi kama da akadin tabarru, domin su za su yadda su sarayar da haƙƙinsu na ɗaya daga cikinsu, su bar shi a ‘yantar da shi, su su ci gaba da zama cikin wannan mukataba. Don haka idan yara ƙanana ne ko sun yi, ba za a zartar ba saboda wannan dalilin. Ina fatan mun fahimta. Wa in kanu sigaran falaysa mu'amaratuhum bi shay'in. Idan sun kasance yara ƙanana ne, to umurninsu ba wani abu ba ne. Wala yajuzu zalika alaihim, kuma bai halatta, watan ba za a ijazan wannan, ba za a zartar da shi ba, bai halatta gare su su yi hakan ba. Qala wa zalika anna ar-rajula rubbama kana yas'a ala jami'il qaumi wa yu'addi anhum kitabatahum. Yace dalilin wannan kuma shine zai yuyu mutumin wanda ake so aka ‘yantar ɗin, aka cire daga cikinsu aka bashi ‘yanci, zai yi yana sa'ayi ga dukkan mutanen, yana ƙoƙari gare su domin ya karɓan masu haƙƙinsu, domin su ‘yantu nake nufi, afwan. Fa ya'midu sayyidu ila alladhi yu'addi anhum wa bihi najatuhum min ar-riqqi fayatiquhu. Sai shugaban ya nemi wanda yake shine yake masu ƙoƙari ɗin, yake kawo kuɗin, kuma in ya haɗa kuɗin za su tsira gaba ɗaya, za su ‘yantu, sai ya ‘yantar da shi. Wannan kuma zai zama dalilin rauninsu, su gajiyawansu, kasawansu, su waɗanda suka rago ɗin, sai ya zama wannan kaman ya yi wa kansa ƙari ne, ya ƙara lokacin da za su kawo kuɗin, ko in sun kasa sun koma bauta, shikenan sun ƙara zama bayi, sai in ya so daga baya ƙara mukataban su sabon mukataba. Saboda haka da ya zama kamar wata maslaha kan ta kan shi ne yake ƙoƙarin bi cikin ‘yantar da mai ƙoƙari a cikin su. Fala yajuzu zalika ala man baqiya minhum, bai halatta wannan ai ma waɗanda suka ragowan a ciki ba, bai halatta ai masu haka ba.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu cuta, babu cutarwa. Akan wannan mu'amala ta ginu gaba ɗaya a musulunci. Kai karka cutar da wani, kada kuma wani ya cutar da kai. Wato a addini kullum yana duba haƙƙin duka ɓangare biyu a cikin akadi. Kamar shi yasa aka ce ba wai karka ɗauka a addini yana kallon haƙƙin mai rauni ne kawai kullum yana kare masa haƙƙi, a hadda mai ƙarfi, da mai ƙarfi da mai rauni dukansu addinin musulunci yana kallon haƙƙinsu, abin da yake maslaha gare su yana kare masu haƙƙinsu, ba ya son su cutu. Shine ma'anan la darara wa la dirar. Wa hadha ashaddu darar, yace wannan kuma mafi girman cutarwa ne. Kamar yanzu cutarwan da aka yi mana, kaga ai cutarwa ne ko? Cutarwa ne. To amma da ba ku yi komai ba sai ya tilasta ni in yi. Da kun yi abin da ya kamata kila da ba a yi wannan cutarwan ba. Allah ya taimake mu. Gashi har na rasa tarkizi. Har na rasa tarkizi. A'a, ba jahilci bane wannan. Gyara ne ya kamata. Ai ba dambe na ce a je a yi ba. Gyara ne ya kamata a ce a yi. Shi kuma bai kamata a bar ni har sai na yi da kaina ba. Common sense ne wannan. Common sense ne. Mu ba yara ƙanana ba ne. Kuma ni ba na ɗaukar raini. Ba na ɗaukar. Qala Malikun fil abidi yukatabuna jami'an inna li sayyidihim an yu'tika minhum al-kabira al-faniya was-saghira alladhi la yu'addi wahidun minhum shay'an wa laysa inda wahidin minhum aunun wala quwwatun fi kitabatihim fadhalika ja'izun lahu. Imam Malik ya ce, wato a cikin lamarin bayi, a yi masu mukataba gaba ɗayansu, a shugaban shi mai gidansu ba laifi zai iya ‘yanta alkabir alfani, tsoho wanda shekarunsu sun riga sun ƙare, ba abin da zai iya yi cikin kawo wannan kuɗin. Wasaghir alladhi la yu'addi wahidun minhu ma shay'an, haka kuma yaro ƙarami wanda da wannan tsohon da yaron wanda ko da an ce ku je an yanta ku, su ba abin da za su iya kawowa. To babu laifi shugaban in ya zaɓi wannan ya ce ya ‘yantar da shi, to babu damuwa. Walaisa inda wahidin minhu ma aunun wala quwwa, kuma a cikinsu su waɗannan ba su da wani hanya da kila za su ce okay, to wannan dattijo yana da 'ya'ya masu ƙarfi za su biya a maimakonsa, ko a'a wannan yaron yana da wasu dangi za su biya nashi, kuma shi kan shi bai da ƙarfin da zai iya biya, kuma ba ya da mataimakan da za su taimake shi cikin biya. To idan mutum ya zama haka, a babu laifi mai gidan in ya ce ya ‘yantar da irin wannan. Allah ya taimake mu. Babu ma ja'a fi itkil mukatabi wa ummi waladihi. A wannan babin kuma yana magana akan ‘yantuwan uwar ‘ya'ya. Kamun sani dai akan ka'idan dai Imam Malik cewa bawa zai iya mallakan shi ma bawa zai iya mallaka. To idan ya zama bawa yana da ummu walad, wanda yake mun sani a idan wato ya kamata za ta bi shi in ya rasu za ta ‘yantu, ko saboda ita uwar ‘ya'yansa ne. To sai aka ce a nan ƙala malikun, saboda ‘ya'yansa ‘ya'ya ne, to idan ya rasu kaga ta ‘yantu da ‘yantuwansu. Fi rajuli yukatibu abdahu thumma yamutu al-mukatabu wa yatruku umma waladihi wa qad baqiyat alayhi min kitabatihi baqiyatun wa yatruku wafa'an bima alayhi inna umma waladihi amatun mamlukatun hina lam yu'taqi al-mukatabu hatta mata wa lam yatruk waladan fayu'taquna bi ada'i ma baqiya fayu'taqu ummu waladi abihim bi itkihim. Imam Malik ya ce, idan mutum ya zama ya yi mukataba da bawansa, Ya yi rubutu akan ya kawo kuɗi lokaci kaza ya fanshi kansa. Sai bawan da aka yi mukataba ya rasu.